Duk wanda yake so ya gamu da Allah gobe alkiyama kuma yana musulmi, to ya kiyaye sallolinsa a inda ake kiransu, ma'ana ya kiyaye su a masallaci. Karka yadda da wasa da sallah. Sallah, sallah, ka ji abin da Annabi ya ce. In har ka ci sallah, insha Allah duk abin da za a ma hisabi na aiki da zai biyo bayan sallah, Annabi ya ce za ka ci. Idan har ka faɗi a sallah, in ka faɗi a sallah, ka faɗi a komai. In ka faɗi a sallah, ka faɗi a komai. In ka faɗi a sallah, ba aikin da zai zo ya yi kwabare. Kowa ya tashi ya koyi sallah, sallah a sunnance, ya koyi sallah yadda Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya koyar da sallah. Ka koyi sallah da kyau, ka dage da nafilfili. Yana daga cikin ƙashin bayan sallah. Yanzu sallanka ka samu ta haɓaka ta kama ƙasa, shine sallah a jami'i. Karka yadda kana sallah a gida, karka yadda kana sallah a ofis, karka yadda kana sallah a shago. Sallah, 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 ka dinga zuwa jami'i. Sallar da ake yin ta a jam'i ita ce sallar da za ta baka kariya. In ka ci sallah, ka ci komai. Ka dage sallolinka, ka dinga yin su a jam'i. Kar ka yadda da sallan cikin gida.